To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu, shirin da a koda wani lokaci mukan kawo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, tun da kan 'yan dambe, makaɗa, masu gidajen dambe, har ma da 'yan kallo. Wannan rana ga mu tare da Abdullahi ko Shagon Bahagon 'yan sanda, ɗan dambe na ɓangaren Jamus wanda ya shigo jihar Nasarawa gidan damben Idris Ɓanɓarewa ya fara karyawa da Shagon Ɗan Asibi ranar da ya shigo kenan, kashe garin ranar da ya shigo, kwanci ranar da ka shigo ne ma ko?
Eh, ranar nan.
Yauwa, kuma sannan ranar Ladi ya sake ƙara karyawa da Shagon Ɗan Asibi. Kafin mu ji ta bakin Abdullahi Shagon Bahagon 'yan sanda, zan so ka ɗan gaida 'yan kallo.
Assalamu alaikum.
Ka ɗaga murya.
Assalamu alaikum 'yan kallo.
Baka kalli kyamara.
Assalamu alaikum 'yan kallo, kudu da arewa da gudu mata, yana gaida kowa, ina ma kowa fatan alkhairi.
Abdullahi Shagon Bahagon 'yan sanda, zan so a taƙaice, kaga mutane da yawa ma bai san ka ba.
Ba.
A taƙaice zan so Abdullahi Shagon Bahagon 'yan sanda ya gaya wa duniya ko shi dan ina ne ma.
Ni ɗan Kaduna ne.
Dan Kaduna?
Eh.
Wanne waje a Kaduna?
Unguwar Rimi.
Ka dan Gwarimi ne?
Eh.
Unguwar kuɗi da inda kenan.
Unguwar mu ɗaya da inda.
Yaushe ka fara dambe?
Gaskiya na daɗe da fara dambe.
To ya aka yi ba a san ka a nan wuraren irin Kano, Kaduna, Sokoto da sauransu da sauransu ba?
Gaskiya na fi yin dambe a Lagos ne. Amma kwanan nan da na fara yawo, na je Katsina, na je Kano, na je Sokoto, duk na jejje, amma na fi yin dambe a Lagos ne.
Shekarar ka nawa da fara harkar wasan dambe?
Gaskiya yanzu zan iya irin shekara 7 haka ko 6 da fara dambe.
Wai lokacin da ka fara dambe, daman a Shagon Bahagon 'yan sanda ka fito ko kuma shagon wani ne kai, sannan ka dawo daga baya ka dawo Shagon Bahagon 'yan sanda?
A dama ni can da na fara dambe akwai wani Abba Shagon Bahagon 'Yan Sanda, shi ya fara ɗore ma hannu a harkan dambe. To tun daga nan na fara tasowa daga kan Shagon Bahagon 'Yan Sanda ba Shagon Bahagon 'Yan Sanda. Shi kenan, amma yanzu shi baya dambe, amma mu mun tare mai yaƙin ko da baya da mu muna nan.
Abdullahi, kamar yadda ka ce kai dan jihar Kaduna ne, kuma gashi ka taso da dambe, dambe dai irin na matasa, ka taso da zarci na dambe. Dan daga zuwan ka jihar Nasarawa ka dan fara karyawa da wanda za mu iya tashi ne dan tashi a jihar Nasarawa. A ranar da ka zo ka buge Shagon Dan Asibi, daman kafin ka zo kana jin labarin Shagon Dan Asibi ne, ko kuma dai kawai dai ta dai hada ne a nan ranar da ka zo?
A ni wannan Shagon na Asibi tun kafin ya kawo haka muke dambe da shi tun a Lagos. A Lagos ma kusan kisa uku na mai ko biyu ne ma. Shi ma ya buge ni tsakanin uku ya mun ko biyu. Dukan mu a Lagos, tunda tun a Lagos, tun yana Lagos muka fara dambe da shi, kuma na buge shi ya buge ni. Sai kuma na ji an ce ya zo Maraba yana ta buge-buge. To shi ne ni ma in na biyo shi Maraba, Allah ya bani sa'a ya ɗora ni a kan shi.
To yanzu da kai da Shagon na Asibi, nawa da nawa kuke? Wa ya fi wani yawan kisa?
Gaskiya na fi shi yawan kisa.
Nawa kai masa akalla?
Aƙalla yanzu kisan da na mai zai iya kaiwa biyar.
Shi kuma ya maka nawa?
Gaskiya bai fi ni tsakanin uku da biyu nake tunanin ya mun.
Ka manta kenan.
Gaskiya tsakanin uku da biyu ne.
To Abdullahi, damun kafin ka zo jihar Nasarawa, damun ka taho da burinsa ne, ko kuma dai kamar yadda na tambaye ka yanzu, da ka zo ne ka na san kana ganin dambansa. Damun kana ciki da shi ne kafin ka zo jihar Nasarawa?
Gaskiya ina cike da shi, na ga damben shi da shi da mai gida na Ɗan Yalan Tula, na ji haushin kisan da ya ma Ɗan Yalan, shi ya sa ni ma.
Shine dalilin da yasa ka biyo shi?
Eh mana.
To yanzu ka buge Shagon Dan Asibi.
Eh.
Amma an ga kun yi dambe da Autan na Aisha.
Eh.
Sai ga kamar ka jin tsoron Autan na Aisha. Shin ya abin yake?
Ba wai tsoro ba ne, gyaran wasa ne. Shi Autan na Aisha dambe da shi bari buge ka ba, bara ka buge shi ba. Shi ya dai kawai shi dambe ɗaya yake yi. Ga dai shi mai ƙarfi, amma kwata-kwata ya a hankali. Inda ni ke da ƙarfin shi, wallahi Allah baka ganni ba mai gida, baka gan shi ba. Amma haka ni ke kai To ni ke kai mai dambe fa a haka fa.
Kamar auna shi ko?
Ni ke kai mai dambe wani zubin sai na kai mai dambe ne sai ya biyo ni daga baya kawo bugu. Amma da ni ke da ƙarfin shi, wallahi Allah ba wanda zai sha ruwa ɓangaren da ya matasa masu tasowa na dambe.
Yanzu a Gurmaɗa, bari mu fara da Gurmaɗa.
A Gurmaɗa, tunda ka buge Shagon Asibi, wa kake da cikinsa kake so dan bata haɗa ka da shi na kuɗi ko na kasuwa?
Akwai su da yawa, mai Akwai su da yawa, irin su dogon dogon nan, su Shagon Zayyanin nan.
Kamar waye? Shagon Bagon Zayyanu, dogon Bagon Zayyanu?
Eh. Hatta shi Bagon Zayyanin.
Duk waɗanda da ka lissafa, kun taɓa damba da su?
Duk ba mu taɓa damba, mun taɓa damba da dogon Bagon Zayyanin.
Ya buge ka ko ka buge?
Ya buge ni.
Yanzu ka san ka ɗau fansa kenan.
Eh, ina so in ɗau fansa.
To yanzu ranar Ladin nan kaga ka buge Shagon na Asibi da ka farantawa jamawa rai.
Eh.
Amma wannan satin kuma gashi an sa maka dambe da kai da yar mage, yar mage baki daɗin gona ɓangaren kudu. Sai dai wasu suna ganin kamar wai ba za ka iya da yar mage ba.
A ba muna damba da shi, shi ma ya sani yan mage. Muna damba da shi amma ya buge ni, shi ma fansa nake nema a gurin shi. Kuma in Allah ya yarda, in Allah ya so ya yarda, zan buge shi.
Damba nawa kuka yi da shi, kisa nawa ya maka?
Kisa ɗaya ya mun. Mun yi damba da shi ya fi biyar ina gani. Mun yi a Katsina, mun yi a Kano. A Lagos ma mun yi.
Ya maka kisa ɗaya?
Eh.
Yanzu kana da buri kaga dambe da mun ta haɗa ka da yar mage, ko kuma dai kawai ƙungiya ce da ta haɗa?
Eh mana, ina da buri. Dama ni duk inda muka haɗu da shi muna dambe da shi. Duk inda muka haɗu nike ma zuwa in kama shi. Wani zubin ya ce in ɗaure, wani zubin ya ce baya yi.
Yanzu wannan damar ta haɗa ka da shi ranar Ladi, akwai garanti za ka kawo yar mage?
Eh. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, a jikina nake ji zan buge shi. Ni ba na ma kawo damben a kaina, in Allah ya yarda yana buge shi. Da yardan manzon Allah.
Yanzu idan kuka yi dambe na ya kuɗi akalla 100,000 da wani abu ranar Ladi a wannan gidan dambe, akwai damben yamma.
Eh. Eh.
Wa kake so idan Allah saka buge yar mage ko kuma ya buge ka, wa kake so kuma a ɓangaren kudu kaga ka dan cika da shi?
To kudawan ne ba su yan damben.
Kudawan babu?
Eh mana, to ya mutum zai ce wanda dai za ka buga a sande ya ne. Ya dai manya kuma su ma in nasu na nan zuwa kansu.
Wato su ma suna hanya.
Eh mana, su kama jikinsu.
To yanzu me zaka ce da ɓangaren Jamus, musamman na wannan damben naku za ku yi da yar mage?
Kawai abin da zan ce wa ɓangaren Jamus, taya ni da addu'a. Allah ba mu sa'a kawai game da harkan damben nan da za mu yi. Kuma ni in Allah ya yarda ina da full confidence, in Allah ya yarda zan buge shi. Da yardan manzon Allah. Kawai iya abin da nake buƙata a gurin masoya na 'yan kallo kawai addu'a kawai. Abin da nake buƙata kenan, da na Lagos da na Arewa.
To masu kallo, Abdullahi Shagon Bagon 'yan sanda kenan da ya buge yar mage ya buge a Shagon da Asibi a wannan gidan dambe ranar Ladi da kuma ranar da ya zo da yamma. Gashi dambe ta haɗa shi da autan wato yar mage baki daɗin go ranar Ladin nan, dambe na naira 100,000 da wani abu a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa ranar ajan Bahago Ramadan, kamar yadda aka sa Bahago Ramadan ajo a wannan gidan dambe. To za mu cewa masu kallo, masu bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta, ku nemi mu a shafukan mu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma X wato Twitter kenan, domin samun irin waɗannan ƙayatattun wasanni da kuma firarraki na dambe. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.